Ana so in mutum zai roƙi Allah ya rinka tawassuli da sunannakin Allah. Ya Allah, ya Allah, kana neman rahama, ya Rahman, ya Rahman. Kana neman arziki, ya Razzaq, ya Razzaq, urzuquni. Kana neman fatahi, buɗi, kasuwa ne, harka ce, ya Fattah, ya Fattah, iftah li. Kana so Allah ya baka wani abu yana hannun wani ya riƙe, ya Wahhabu, ya Wahhabu, habli. Ya mai bayarwa, ya mai bayarwa, bani. Kana neman wani matsayi ne, ya Azizu, ya Azizu, ya Almaliku, ya Alqahharu, ya Aljabbaru, ya Almutakabbiru. Wallahi da haka kuke yi lokacin da kuka zo, ba ku rinka cewa wane, da cewa kuke ya Azizu, ya Qaharu, ya Wahabu, ya Almaliku, ya Almutakabbiru, ya Almutajabbiru, ka sa mu ci zaɓe. Da haka kuke faɗa, da ya fi muku. Amma tun da kuka kauce hanyarsa, za ku sha mamaki. Wallahi musulmi malam in ya ƙulla alaƙarsa da Ubangiji sai ya samu sauƙin sha'aninsa. Amma duk wanda yake nema a wajen wani ba Allah ba, kuma yana ganin zage-zagensa da surutansa shi zai ba shi dama, wallahi baya gamawa lafiya, sai dai a ƙasƙanci, a tozarci. Duk wanda ya bi hanya ta mutunci zai ƙare da mutunci. Duk wanda ya bi hanya ta rashin mutunci, to daman ba shi da mutunci, kuma a rashin mutuncin zai ƙare. Ku ɗauki wannan ƙa'ida ku ɗora ta akan kowa. Wallahi haka rayuwar take. Ina jin ko ɗanka ne cewa za ka yi, ya kamata ka zama mai mutunci, ya kamata ka zama mai sanin girman mutane, mai kima, mai daraja, mai mutunci a cikin mutane, shi ya san mutuncin mutane, musamman wanda yake neman mutane. Amma mara mutunci, ɗan akuya, to shine bai san mutuncin mutane ba. Kai wallahi, wallahi wani lokacin gwanda ɗan akuya ma in ya zo ya tarar da mutane ya kauce ba su wuri. Haka abin yake wallahi,
Haka abin yake wallahi tallahi.
So ku yi tawassuli da sunan Allah. Ya Ubangiji, duk wanda ya ci mutuncin mu ka karya shi. Ya Aziz, ya Almaliku, ya Aljabbar, ya Almutakabbir, duk wanda yake faɗa da addininka, yake faɗa da masu kira akan addininka, yake izgilanci da addininka, ya Ubangiji ka nuna masa tozartarsa da wulakantarsa a duniya kafin ya mutu. So amin, ku yi amfani da sunan nakin Allah ku roƙi Allah, ko shi ma za a hana. Lahul asma'ul husna, yana da sunan naki kyawawa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah yana da sunan naki masu kyau. Idan kun zo addu'a ku roƙe su da wannan sunan naki. Duk wanda yake so in yi addu'a Allah ya gaggauta karɓa, ya kira Allah, ya yi shimfiɗa da sunan nakin Allah. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Ku yi amfani da sunan nakin Allah ku roƙi Allah, kuma wallahi Allah ne mai baku, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir.
Allah shi yake bayar da mulki, ba zage-zage ba. Amma in ka kaucewa hanya, ka nemi mulki a wajen wani da ba shine malikal mulki ba, kuma har kake ganin wani ya tsaya maka a hanya zai hana ka mulki, ashe baka da tauhidi, baka da aqida. Tutil mulka man tasha. Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama. Sai ya bawa musulmi, ya bawa kafiri, ya bawa kafiri, ya hana musulmi, ya hana musulmi, ya bawa kafiri. Haka Allah ga dama. To da ka nema a wajen Allah da ya fi maka. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kuma Allah kai kake karɓe mulki a hannun wanda ka ga dama. Wallahi ba wani malamin addini da ya isa ya ƙwace mulki a hannun wani. Allah ne yake karɓewa. Shine ma'anar wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kamar yadda ya ƙwace a hannun wasu, ga sunan muna kallon su. Sun nema, sun nema, ya ƙwace ya hana. Suka yi ta kuka, amma duk da haka bai bayar ba. Tabaraka wa ta'ala. Suna son mulkin. Saboda me? Shi yake ɗaukakawa, shi yake saukewa. Wa tu'izzu man tasha. Allah kai kake ɗaukaka wanda ka ga dama. Ɗaukaka jama'a a hannun Allah take. Duk wanda yake neman ɗaukaka a hannun mutane ya kama kafar wala. Wa tudhillu man tasha. Kuma Allah kai kake kaskantar da wanda ka ga dama. So wanda ya wulaƙanta addinin Allah, ya kaskanta Ubangiji, ya yi izgili da Allah, ya yi izgili da musulunci, ya yi izgili da bayan Allah, to wallahi ya sayo wa kansa kaskanci da wulakanci a rayuwarsa. Biyadikal khair, alheri a hannun Allah yake. Kenan ana neman alheri ne a hannun Allah, a hannun mutanen Allah. Innaka, kai Allah, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Kun gane karatun? To shikenan. Bayan mun gama wannan, ba ni kisa Annabi Musa.